A tutorials namu na yau za mu yi bayani a bambanci tsakanin me coins da kuma tokens. Ma'ana, a wannan bidiyo namu za mu yi bayani akan menene coins, sannan kuma menene tokens. A cikin jerin coins da muke da su, akwai waɗanda ba coins ake kiransa suna ba, ana kiransa suna mai tokens ne. Akwai waɗansu coins kuma da ba tokens ake kiransa suna ba, ana kiransa suna mai coins ne. So ku biyo mu a cikin wannan bidiyo namu tun daga farko har ƙarshe a dangane yadda za mu kawo muku misalai kala-kala, misalai daban-daban wanda su gamsar da ku. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorials ɗin, muna da buƙatar a taɓa mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da su danna mana alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Kamar da muka ce, za mu yi bayani a bambanci tsakanin menene coins da kuma tokens. Mutane da dama sukan kiran kowane coins da suna coins, waɗansu sukan kiran kowane coins da suna mai tokens, waɗansu kuma sukan cewa coins su ce tokens, duk sunan da ya zo kansu sukan faɗa. So a wannan bidiyo namu za mu yi me za mu nuna ko kuma za mu yi bayani bambanci tsakanin waɗanne ne coins, waɗanne ne tokens. So idan aka ce na farko, idan muka duba na farko muka ce coins, za mu ga waɗanne ne coins. Abin da ake nufi da coins a nan wurin shine duk coins ɗin da ya kasance yana da network nasa na kansa kuma iyakan nasa network ɗin, so waɗannan su ake kira suna coins. Idan muka duba, za mu ga a cikin duka coins da muke da su, za mu ga kowane coins ya danganta akan wani blockchain yake. Za mu ga wani coins yana kan me? Yana kan Binance blockchain, which is smart chain kenan. Wani coin za mu ga yana kan Ethereum blockchain, wani coin za mu ga yana kan Tron. So ya danganta. So idan aka ce coins, ana nufin duk wani coins ɗin da ya kasance iya da network nasa na kansa wanda yake kansa yake amfani da shi. So wannan su ake kira suna me? Su ake kira suna coins. Misalin da za mu bar a nan gurin shine idan muka ɗauki Ethereum, idan muka duba za mu ga Ethereum shi wannan coins ne. Saboda me? Saboda iya da network nasa na kansa, wanda wannan network nasa na kansa shi ne ake kira suna me? Ethereum blockchain. Za ka ji an ce wannan coins ya kan Ethereum blockchain. So na Ethereum blockchain ɗin shine mai network na Ethereum, wanda Ethereum ɗin kuma network ɗin nasa ne, wanda kuma shi ma yake kan wannan network ɗin nasa. So da haka Ethereum za mu kira sa suna me? Za mu kira sa suna coin saboda iya da network nasa na kansa. So da haka Ethereum zai kasance me? Za mu kira sa suna coins. Idan muka dawo na gaba, za mu ga akwai Binance. So da haka, ma'ana BNB kenan, sorry. Za mu ga muna da BNB, wanda coin na BNB shi ma wannan za mu kira sa suna coins. Saboda me? Saboda iya da network nasa na kansa, ma'ana da network ɗinsa yake amfani, wanda shine ake amfani da mai smart chain. Da haka da network ɗin BNB ake amfani, wanda smart chain da shi ake amfani wajen yin swapping. So da haka da muka ga smart chain, wannan muna ganin mai network ne mai na Binance. So da haka Binance ma za mu kira sa suna mai BNB kai, za mu kira sa suna shi ma coin. Idan muka duba coin na gaba, za mu ga akwai Tron, wanda Tron za mu ga shi ma yana da network nasa na kansa, wanda kuma yake kan network ɗinsa, waɗanda har waɗansu coins suke kan wani network na Tron ɗin. So misalan waɗannan coins suka guda uku su ake kira suna coins da dai sauransu. Da duk wani coin a taƙaice, idan aka ce coins, duk coin ɗin da yake da network nasa na kansa kuma yake kan wani network ɗin, shi ake kira suna mai coin. Shi ne muka bada misali, akwai Ethereum wanda ake kiransa suna Ethereum blockchain. Za mu ga akwai na gaba shine BNB, wanda shi ma BNB shi ma wannan coin ne saboda iya da network nasa na kansa, shi ne muka ce smart chain. Inda akwai na gaba, wato shine Tron, inda Tron shi ma yana da network nasa na kansa. So waɗannan su ake kira suna mai coins. Idan muka dawo kan tokens kuma, idan muka duba za mu ga menene tokens. Idan aka ce tokens, shi kuma iya nuna maka cewa me? Iya nuna maka cewa duk wani coins ɗin da ya kasance ba shi da network nasa na kansa, ya ta'allaka ne akan wani network na wani coin. Ma'ana ba shi da network nasa na kansa, yana kan network ɗin wani coin ɗin ne. Waɗannan su ake kira suna tokens. Duk wani coin da ka sani, in dai ka san ba shi da network nasa na kansa, wannan ba coins ba ne, sunansa tokens. Misalin da za mu ba da a nan gurin shine fara misalin da mu ɗauka, za mu ɗauki misali kamar SafeMoon. Za mu ga SafeMoon a yanzu haka Ba su da network nasa na kansu, wanda dai suna shirye-shiryen yin nasu network ɗin, suna shirye-shiryen nasu yin nasu network ɗin, ma'ana blockchain ɗinsu kenan da kuma wallet ɗinsu. Wanda amma yanzu haka ba za mu kira a SafeMoon da suna coin ba, sai mu kira su suna mai tokens, saboda ba su gama ƙirƙirar nasu blockchain ɗin ba, ma'ana ba su gama ƙirƙirar nasu network ɗin ba. Da haka SafeMoon za mu gana kan network ɗin Binance ne, ma'ana iyaka network ɗin mai BNB, wanda idan mutum ya tashi zai swapping ɗin, zai sayi wannan safe coin na SafeMoon a cikin Trust Wallet ta PancakeSwap, to za mu ga me? Za mu ga ana amfani da Smart Chain wajen yin swapping ɗin wannan coin ɗin. Idan ka mallaki Smart Chain, za ka je ka yi swapping ɗin coin ɗinka na SafeMoon a yanzu haka kafin su gama nasu wallet ɗin. Banda SafeMoon, SafeMoon za mu kira shi suna mai token saboda iyaka network ɗin Binance. Idan muka dawo misali kamar SafeMoon Cash, za mu ga SafeMoon Cash shi ma wannan ba coin ba ne, shi ma tokens ne, saboda ba shi da network nasa na kansa, shi ma iyakan network ɗin BNB ne, ma'ana iyakan network ɗin Smart Chain. So da haka shi ma idan an tashi akan shiga cikin Trust Wallet, PancakeSwap, za a je a yi swapping ɗinsa da BNB. So da haka SafeMoon Cash shi ma wannan za mu kira sa suna me? Za mu kira sa suna tokens. Coin na gaba za mu ga akwai Precoin. Za mu ga Precoin shi ma yana kan network ɗin Binance, ma'ana iyakan network ɗin BNB, which is Smart Chain. Shi ma idan za ka sai ta a cikin Trust Wallet, shi Precoin shi ma sai dai ka je ka siya BNB Smart Chain, sai ka yi swapping ɗinsa domin ka sai mai Precoin. Don haka Precoin shi ma za mu kira sa suna tokens, ba za mu kira sa suna coin ba a yanzu haka, ba mu san nan gaba ba ko za su iya kira su a blockchain ɗin. Idan muka duba coin na gaba, za mu ga akwai PEG, wanda PEG shi ma ba za mu kira sa suna PEG coin ba, sai dai mu kira sa suna PEG tokens. Saboda PEG shi ma ba shi da network nasa na kansa, shi ma ya ta'allaka ne akan network ɗin mai network guda biyu. Shi PEG ya hau kan network ɗin Ethereum, sannan kuma ya hau kan network ɗin mai Binance. Kamar yadda muka faɗa, network ɗin Binance shine Smart Chain. So da haka PEG za mu ga iyakan Ethereum, sannan kuma iyakan Binance. So da haka PEG shi ma ba za mu kira su suna coins ba, sai dai mu kira su suna mai tokens. Waɗannan su ne misalan tokens waɗanda suke kan mai Binance blockchain, wanda suke kan network ɗin Binance. Sannan sai coins na gaba wanda suke kan network ɗin Ethereum. Idan muka duba za mu ga akwai coin ɗin Shiba Inu. Idan muka duba za mu ga coins na Shiba, za mu ga Shiba coins na Shiba Inu. So da haka Shiba Inu ba za mu kira sa suna coin ba, sai dai mu sa mata mai tokens, saboda shi ma ba shi da network nasa na kansa. Za ka yana cewa coin ɗin Shiba Inu, coins ɗin Shiba Inu. So ga wanda sani ba zai ce ma coins ba, sai dai ce maka tokens ɗin Shiba Inu. Saboda me? Saboda ba shi da network nasa na kansa. Shi wannan Shiba Inu ya ta'allaka, kuma mu ce yana kan network ɗin Ethereum blockchain, ma'ana yana kan network ɗin Ethereum ne. So da haka za mu ga Shiba Inu yana kan network na Ethereum, ba a kan network ɗin me, ba a kan network ɗin sana kansa yake ba. So da haka za mu kira su suna mai tokens. Idan muka duba coins na gaba, za mu ga akwai PEG, wanda shi ma PEG ba za mu ce masa coins ba kamar yadda muka faɗa, shi ma sai mu ce masa tokens. Amma mun ce shi PEG ya kasu kashi biyu, ya hau kan network guda biyu, yana kan network ɗin BNB, sannan kuma yana kan network ɗin Ethereum. So wanda yake kan network na Ethereum, shi ma wannan coin ɗin ba za mu kira sa suna coin ba, sai mu ce masa mai PEG. So wannan shine dai a taƙaice. Sai kuma Tron. Shi ma duk coin da yake kan Tron, wannan shi ma ba za mu kira sa suna coin ba, sai mu ce masa shi ma tokens. So wannan shine bambanci tsakanin coins da tokens. A taƙaice, idan aka ce coins, ana magana duk wani coins ɗin da yake da network nasa na kansa kuma yake kan wani network ɗin. Idan muka dawo kan PEG shi kuma, I mean, idan muka dawo kan tokens shi kuma, za mu ga tokens shi kuma duk wani coins da aka ƙirƙire sa ba a kan network nasa na kansa ba, ya hau kan wani network ne daban da shi yake amfani, wannan shi ake kira suna tokens. So a taƙaice wannan shine bambanci tsakanin coins da kuma tokens. Kar ku manta kuna tare da channel ɗin YT Crypto. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ga wanda suka mana subscribe, muna roƙo da su taɓa mana alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.